Yan uwa, kullum mun sha faɗa muna maimaitawa, ku kuke turowa, ku kuke magana cewa 'yan siyasa ƙazamai ne, 'yan siyasa ba su da amana, 'yan siyasa mayaudara ne, 'yan siyasa kaza ne. Duk zagi ya ƙare akan 'yan siyasa. 'Yan siyasan nan a cikinmu suke. 'Yan siyasan nan ba daga sama suka faɗo ba. Sai muka yi kuskure, masu addini a cikinmu, masu wayewa a cikinmu, sai suka ja gefe. Sai kawai su abin da suke jira a kafa gwamnati sai su yi zagi ko sai su yi suka, amma ba su yi tunanin haraka ba, ba su yi tunanin ya za su motsa su ma su shiga gwamnatin nan su samar da gyara ba. Yanzu duk taron mu a masallacin nan, shekara nawa muna huɗuba, muna wa'azi, iya ƙarfinmu da kaza, amma mu kasa tada ciyaman na local government a cikinmu da zai ci ya je ya ɗabbaga abin da muke faɗa mun barin nan. Ba mu iyawa, ba ma iya ɗaukan ɗaya a cikinmu mu tara masa kuɗi, mu sai masa fom na ɗan majalisa, mu yaɗa propaganda da za a zaɓe shi. Dufa ku masu zuwa sallan nan fa, ku aljihunku da wayoyinku fa ku kuke talla 'yan siyasa, da ƙuri'unku fa 'yan siyasa suke ci, kuma ku ake zuwa a mambaranku a zagi 'yan siyasan ku yi Allahu akbar. Sai malamai suka ce ku zaɓi mutanen kirki a cikin ku sa su a ciki. Ba a hana ba, gwamnati ba ta hana kowa ya shiga siyasa ba. Abun baƙin ciki shine duk lokacin da mutumin kirki a cikinmu ya fito ya ce bari ya gwada, wanda zai fara karya shi mu ne. That is our problem. Wanda zai fara karya shi mu ne. Mutumin kirki mai addini zai fito a nan Kano yana nema, insha Allah wani ɗan jihar Jigawa ko ɗan jihar Katsina ko ɗan jihar Kaduna ko ɗan jihar kaza daga can zai rinka turowa ta Facebook ɗinsa yana zagin wannan mutumin. Shi ba a jihar sama mutumin ya fito ba. Na rantse muku da Allah, duk inda mutumin kirki ya fito zai nemi siyasa a cikin mu, mu muke karya shi, muke zagin sa. Kuma mu ɗebe ƙuri'ar mu, mu je mu kai wa mutanen banzan da muke faɗa. Ba duka ne suka zama mutanen banza ba, wallahi akwai na kirki a cikin su. Ko ba ku haɗa kuɗi kuka sayo wa mutum kati ba, ba ku iya tara kuɗi kuka sayo wa mutum ainihin tiket da zai shiga ba, amma in ya shiga a lokacin za a nemi illarsa. Kullum malaman nan cewa suke a zaɓi mutumin kirki. Wai ina ake samun mutumin kirkin? Kuma waye mutumin kirkin? Akwai mutumin kirki da ya wuce mai addini? Yanzu musulmin Najeriya har yanzu ba ku waye ba, duk yawan ku kuna rabuwar kai, kuna fada da juna, Kiristoci suna tozarta ku, suna wulakanta ku. Ku yi taro gaba ɗaya ku fidda matsayarku, Kiristoci su fito dare ɗaya su ce ba za a yi ba, kuma ku za ku je ku ba su ƙuri'ar, ku za ku zaɓe su. Sun rena ku saboda ba ku da organization, ba ku da haɗin kai. In ɗan uwanku ya zo ku za ku zage shi. Na rantse da Allah, cikin 'yan majalisu da cikin sanatoci a Abuja da muke da su na federal, ba za ka iya irga adadin fastoci da fada-fada da rabar-rabaran ba. Wallahi ko yau sai da aka turo mini wani, na rantse da Allah, shiga ya yi ta kiristanci sosai, yana wa'azi da littafinsa da komai da komai. Wallahi wani yake cewa, "Malam, kaga wannan fa sanata ne, kuma zagin addini yake yi, kuma yana yada addininsa a cikin mutanensa." Kuma ba mamaki da ƙuri'ar musulmi ya ci a jiharsa. Amma in mutumin kirki ya fito a cikin mu, mu muke zaginsa. Wallahi 'yan Najeriya, ba ku taɓa samun nasara a siyasar ku matuƙar ba ku gyara wannan mummunan tunanin ba. Duk wanda iya da ya ce ya ga zai iya yi, mai masa addu'a, Allah ya sa alheri ne gare shi, kuma mu taimake shi. Da yaya za mu kawo gyaran in ba mu nemi dan uwanmu ya shiga ba? Sai wanda baka da iko a kan shi. Yawa yawan 'yan siyasan nan da kuke gani fa, malaman kuma ba su su kira su a waya ba. Wallahi, wallahi, burin ne na banza kuɗin. Yawa yawan su da kuke ganin su, daga sanata, gwamna, wane ne, malaman ku da kuka sani shahararru ba sai su sa waya su kira su su amsa ba. Wallahi ba su isa ba.